Nasarawa a cikin 'yan dambe. Amma in mun ka zo fage.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, ga damben nan an taka tsakanin Sakago Shagon Sani ɗan Gurmaɗa da Bahagon Bahagon 'Yan Sanda. Duk dai na cikin damben da ake fafata a jihar Katsina, damben na murnar sallah wanda ake fafata a cikin birnin jihar Katsina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sakago ya farmaki Bahagon Bahagon 'Yan Sanda, inda Bahagon Bahagon 'Yan Sanda ya gyara takwas, shi ma Shagon Bahagon 'Yan Sanda ya farmaki Sakago. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sakago Robert ya duke saboda Robert na jin duka yau. Bahagon Bahagon 'Yan Sanda ya ƙara farmaka Sakago. Har yanzu dai shi Bahagon Bahagon 'Yan Sanda yana ta farmaka Sakago Shagon Sani ɗan Gurmaɗa. Bahagon Bahagon 'Yan Sanda, Sakago Shagon Sani ɗan Gurmaɗa. Shagon Sani, Bahagon 'Yan Sanda. To masu kallon mu, kamar da kuke gani, yanzu ga nan an tafi hutun shan ruwa tsakanin Sakago Shagon Bahagon 'Yan Sanda da shi da Sakago Shagon Sani ɗan Gurmaɗa. Ga Shagon Bahagon 'Yan Sanda nan inda ya sha ruwa ya dawo, inda za a ci gaba da fafata wannan wasa duk a cikin jihar Katsina. Sakago Shagon Sani ɗan Gurmaɗa, ga Bahagon Bahagon Buhari Shagon Usur nan inda ya ba shi ruwa, inda aka dawo za a fafata turmi na biyu a cikin wannan wasa da ake fafatawa. To masu kallon mu, kamar da kuke gani daga sa wasa dai, ga Sakago ya farmaki Bahagon Bahagon 'Yan Sanda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sakago ya yi farmaki mai kyau inda ya farmaki Bahagon Bahagon 'Yan Sanda, da Bahagon Bahagon 'Yan Sanda ya tabo ƙasa, shi ma ya rama irin farmakin da ya masa. Bahagon Bahagon 'Yan Sanda ya ƙara farmakin Sakago, ya ƙara farmakin. La inna lillahi. Bahagon Bahagon 'Yan Sanda ya ci Sakago Shagon Sani ɗan Gurmaɗa. Ga yana inda yake ku ya ɗaga hannu ba kowa inda ya ci shi. Wannan wasa aka fafata da a cikin wasan murnar sallah da ake fafatawa a cikin jihar Katsina. Ga a nan sai a zagayo da shi.
Kana cikin laluri, Garba. Wallahi, gajeren maganin dogaye, ga damben nan tsakanin dogo da ɗan gajere. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam. Na nesa zabura kai kallo, ga damben nan. Kada ka ga wasu aka sai Allah kai ɗan uba. Kamar wani wani. Wani wani ce, wala, wani kana, takura shi, takura shi dogo, ya gaji, wallahi ya gaji. Subhanallah, ya ki ya zo ɓaci, ya ki ya zo ɓaci dogo. Dan uwa ka ga wani, la ilaha illallah. Kai Garba, wallahi kana cikin laluri. Manya manyan 'yan dambe, kudu da arewa da Gurmaɗa akwai mamaɗa.
Manyan manyan 'yan dambe kudu da ina dodon gudu mana na wajen silaka shagon ɗan Najeriya, duk babban ɗan dambe da ke gidan da shi ne kwaɗi ya isa ka na ɗan masaro. Ina dogon silaka hauro Garba na uban nan don dole gaba a gyara dogon yar mage shagon Musa Ebola ka gyara mai dada.
To masu kallon, kamar yadda kuke gani, ga nan za a fafata dambe yanzu tsakanin Shamsu Dan Zaki da Bila Shagon Abata Mai. Ga Shafana ya taro kiɗin Shamsu domin ba shi ƙwarin gwiwa wurin yadda zai tunkari wannan dambe da su fafata tsakanin shi da Bila Shagon Abata Mai. Kamar yadda kuke gani, ga Bila nan shi ma yana addu'a domin samun nasara a wannan wasan da su fafata tsakanin shi da Shamsu Dan Zaki, Shamsu kanan Emi. Ga nan ya tuba mashi addu'a domin za su da masu fafata tsakanin su. Allah ya ba mai rabo sa'a. Kamar yadda kuke gani, shi ma dai Bila Shagon Abata Mai, ga Shafana ya taro kiɗinsa domin ya ƙara masa ƙarfin gwiwa ta yadda za a tunkari wannan da za su yi da Shamsu Dan Zaki. To masu kallon mu, ga nan dai an sa dambe tsakanin Bila Shagon Abata Mai da Shamsu Dan Zaki, inda ga nan ai farmaki mai ƙarfi, Shamsu ya ƙara kawo farmaki, Bila ma ya kawo farmaki, inda ake farmaki. To yara yara yan dambe, matasa yan dambe, ku to ku ɗauki target, in ji Alhaji Aminu Nasta.
Yara yara ƙanana, ku tsaya ku ɗauki target.
Wayo.
Ɗan yara yara matasa, ku tsaya ku ɗauki target.
To shi ma dai liya abin da ya faɗi kenan. Yara yara matasa, ku za ku ɗauki target a tsakanin wannan damba da ake tsakanin Shamsu kanan Emi da Bila Shagon Abata Mai. Shamsu kanan zai kawo farmaki, inda Bila ya kare farmakin da Shamsu yake ƙoƙarin kawowa. Shamsu daga Shamsu ne yana cewa a biya 'yan kallo, a biya 'yan kallo. Shamsu kanan Emi, Bila Shagon Abata Mai. Ga dogon Messi nan yana ba Shamsu kanan Emi ruwa domin ya ƙara samun ƙarfi wurin koma jana zai tunkari wannan dambe da suke fafatawa tsakanin da Bila Shagon Abata Mai. Duk dai a cikin naman da ake fafatawa na shagulgulan sallah wanda ake fafatawa a jihar Katsina a gidan damben Alhaji Aminu Nasta na Alhaji Aminu Goje Kaura mai alaba rago. To kamar yadda kuke kallo, ga na an dawo turmi na biyu inda za a yi rago-rago tsakanin Shamsu da Bila. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai masu kuta.
Lalle wannan dambe ita ce ake cewa yara yara matasa ku za ku ɗauki target, domin dambe ce na tsohuwar bataliya tsakanin Shamsu kanin Emi da shi Bila shagon Abata mai. Kowa ya sumar da kowa a wannan dambe, amma yanzu bata kisa ba. Ga Shamsu na ƙara kai farmaki, inda kowa ya sumar da kowa a wannan dambe da ake fafatawa. Rafili ya ce a koma a ƙara shan ruwa domin a ƙara samun ƙarfin jiki domin a dawo a cigaba da wannan dambe. Na ɗauka baka taso ba. To masu kallon mu, kamar da kuke gani, ga an dawo turmi na ƙarshe, turmi na uku, inda yanzu hakan ma hakan take. Shamsu ya ce a ɗauko rago-rago domin a biya 'yan kallo.
An dawo turmin ƙarshe, turmin ƙarshe. Tau, ɗan dambe kudu da arewa da gudu mana lokaci ya canza. Saboda haka duk ɗan dambe da ke gidan nan gobe 4:30 kai mai a sama, ƙarfe 4 kai mai a sama. Ta yau ba mu je dambe dan zaki ba dambe da ke so bila. Allah zai ne wanda ke wai Allah wai wai Allah la hamdu Allah la hamdu Allah wani yana.
To har yanzu dai wannan dambe, ga nan alƙalin wasa ya tsaye wannan dambe saboda wahala da aka yi a cikinta. An ce a wannan dambe a yi haƙuri a tashi haka na. Iya lili. To masu kallon mu, kamar da kuke gani, ga nan za a fafata dambe tsakanin Nawa Gini Bahagon Shagon Mada da shi da Shagon Sani Gidan Ɗan Kande. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, ga nan an sa wasan tsakanin Iya Lili Shagon Sani Gidan Ɗan Kande da Nawa Gini Bahagon Shagon Mada. Duk dai a cikin damben da ake fafata na shagulgulan sallah na jihar Katsina. To ga damben nan an taka, amma har yanzu ba wani farmaki tsakanin Iya Lili Shagon Sani Gidan Ɗan Kande da shi Nawa Gini Bahagon Shagon Mada. To ga rafili nan dai yana masa magana. Wannan dambe ya kamata a ce an nusa, ba a tsaya ta zagaye-zagaye a cikin fili ba. Iya Lili Shagon Sani Gidan Ɗan Kande, Nawa Gini Bahagon Shagon Mada. To masu kallon mu, kamar da kuke gani dai, ga na hannu ba a nota ba ko sau ɗaya, amma Nawa Gini na ta ƙoƙarin kai farmaki, inda shi Shagon Sani Gidan Ɗan Kande Iya Lili yake zagaye zagayen fili. Kamar yadda kuke gani, ga nan kuma an fara kai farmaki yanzu haka, inda Nawa Gini ya kai farmaki mai ƙarfi, inda shi Shagon Sani Gidan Ɗan Kande ya gyara damben shi bisa ga yadda yake ta a da. To masu kallon mu, kamar da kuke gani, ga nan an sha ruwa an dawo turmi na biyu, duk da har yanzu ba wani farmaki mai kwari wanda aka kai tsakanin shi Nawa Gini Shagon Mada da Iya Lili Shagon Gidan Sani Ɗan Kande. Amma ga Iya Lili nan inda yake ce ma Nawa Gini ya taho. Nawa Gini ya ba shi kyautar shi, in ji a shafa yana cewa Allah ya raba mu da kyautar Nawa Gini, ni dai ba zan karɓa ba. Shagon Sani inda fita wajen buhu, ga na tsakiyar fili yanzu inda ake cigaba da fafata wannan dambe. Iya Lili Shagon Sani ɗan Kande, Nawa Gini Shagon Mada. Ana kai farmaki mai kyau a wannan dambe, ana kai farmaki mai kyau a wannan dambe, ana kai farmaki mai kyau a wannan dambe, ana kai farmaki a wannan dambe. Nawa Gini Shagon Mada ga yana inda yake taba Iya Lili Shagon Sani kyautarsa wanda ba kowa ke ta. To, rafili ya ce a sha ruwa a dawo turmin ƙarshe. Ga a shafana yana tunzura Iya Lili Shagon Sani kenan Kande inda zai je ya ƙara ƙarfi domin ya dawo a cikin baba ta wannan wasa da suke yi tsakaninsu. To masu kallon mu, ga nan an je an dawo turmi na ƙarshe tsakanin Nawa Gini Shagon Mada da Iya Lili Shagon Sani gidan ɗan Kande. To masu kallon mu, kamar kuke gani, dambe ya kai dambe tsakanin Nawa Gini Shagon Mada da Iya Lili Shagon Sani ɗan Kande, inda ake da fafata wannan dambe. Oyo Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowa ya suke ana cike farmaki tsakanin shi Nawa Gini Shagon Mada da Iya Lili Shagon Sani ɗan Kande. Kai, wannan dambe ƙoƙari ya kai ƙoƙari, inda 'yan kallo ke ta tabi akan Iya Lili ya yi ƙoƙari sosai akan yadda Nawa Gini ke bada kyautar shi, amma Iya Lili ya daure ya cinye wannan kyautar Nawa Gini, wanda a shafa mara kansa yake cewa Allah ya raba sa da kyautar Nawa Gini. To ga alama dai wannan damba ya zo ƙarshe, inda an sha ruwa kowa ya suke gana, kowa ya tsaya ba dawo ba.